الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya kaddare mu da dawowa a ci gaban karatunmu na daular littafin al-Waraqat, matan al-Waraqat na Imam al-Haramain Abul Ma'ali al-Juwaini. Jiya mun shiga cikin al-akhbar, mun karasa kashe-kashe na al-akhbar ila mutawatir wa ahad, ko kuma ila ahad wa mutawatir. Mun bayyana hukunce-hukunce da ake gane kuma al-mutawatir da kuma al-ahad. Mun yi tarifin al-musnad. Mun yi bayani game da hukunce-hukuncen marasil. Ya za mu tashi cikamaki na al'an'ana nan ne ko? To. Na bismillah.
والعنعنة تدخل على الإسانيد وأسانيد.
Asanid, aiwa.
أسانيد. وإذا قرأ الشيخ يجوز للراوي أن يقول حدثني وأخبرني.
Na'am.
وإن قرأ هو على الشيخ يقول أخبرني ولا يقول حدثني. وإن أجازه الشيخ من غير قراءة فيقول أجازني أو أخبرني إجازتي.
To, wal ana ana mene ma'ana ana ana? Kuna ji ana cewa an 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 an, misali abin nan, misali haddathani fulan, kuna gani? Shi kuma sai ce an fulan, misali an fulan, an fulan ila akhirih. Kun gani ko? Haddathani fulanun an fulanin an fulanin. Misali haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. Ka gani? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza. To wannan an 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 shine An kai wani abu suna hauqala, abin nahat.
an ana.
An kan shi nahat, irin wannan nahat a cikin Larabci, nahatu nahatu wani abu ne wanda ya kama da kusan ma kowane yare akwai irin wannan abubuwan. Wasu kalmomi ne ake haɗa wuri guda sai a ba su suna guda. Ana irin hauƙala, basmala, tasmiya. Kuna ganewa? Shine ma'ana wannan. To ana shine an fulan, an fulan, an fulan. Me yasa ya kawo shi? Yace tadkhulu alal asanid, asanid. Saboda ciki akwai wani abu mai kama da ruhewa. Dan misali ne ce Malam Sani ya bani labari, sai ni sai daga Muktar. Alhali ba shi an so mubasharatan daga Muktar ba. Amma wanda ya bashi labari shi misali Malam Abubakar, Malam Abubakar shi kuma so daga Muktar. Sai tsallake Muktar. Tana iya yiwa daga Muktar ɗin ne an so kai tsaye, kuma tana yiwa sai da ya an so wurin wannan sai dan wancan so wurin wancan. Dan kalma ta an wani daga wani. Saɓani ya ce dan inda ya ce Muktar ya ban labari, kaga yanzu ƙarya ta bayyana. Kuna ganewa?
Na'am.
Yawwa, amma ya ce an Muktar, to bata bayyana ba. An rufe wani abu ciki. To mutlaqan ya ce an fulan an fulan, to hadisi ne musnad, shine ma'ana tarhul al asanid. Ya cikin layin hadisai musnada ba wai marasil ba. Amma da sharadi. Abin da shi malam ya rufe mana kenan, tunda ba layin ulumul hadisi ba ne. Shi sai idan rawi ya kasance thiqa ne. Kamar Malik. Ma Malik ya kasance thiqa ne. Dan ya ce hadathani ya Malik an fulan fulan ba bincike. Dan thiqa ne. Kuna fahimta wannan? Amma idan rawi an shaide shi da tadlisi, an shaide shi da cewa yana sare da wani rawi. Saboda wannan rawan in ya kuskure ya ambace shi yana yawa kila makaryaci ne, Ko kuma dan biɗa ne, biɗa mukaffira ko mufassika. To wannan zai sa inda ya ambata a jiha da hadisin shi, amma bari ya cire shi ko. To irin wannan rawun in ya ce an fulan, sai an bincika wannan sanadin. Amma in an ƙyale an karuhi, to al'ana ana tana cikin al'asanid, yani hadisai ne musnada idan rawi suka ya rawaita hadisi. Kuna fahimta wannan ko?
Na'am.
To wannan kusan bai da wani tatabiqat fiqhiyya. Kun gane, saboda ulumul hadisi ne, ilmin rijal ne. Na'am. Yace wai za qara shaykhu, idan malami ala wai za qara shaykhu yajuzu lirawi an yaqula haddathani wa akhbarani. A da can mutum yakan je wani gari ko wani wuri ɗaukar ilimin hadisi ya rawaito. To lokacin da na zo, misali, na ɗauko hadisi da wannan shine marwiyat dina, hadisi ne wannan ni ne rawaito su masu isnadi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ka zo wajena, kai kuma kana son ka ɗauki wannan hadisan a wajena, to akwai hanya guda biyu da zan za ka ɗauke su. Ko dai in ce to yanzu kai ɗauki biron ka rubuta, ni in karanta ma. To wannan ya fi salama, sai in karanta kana rubuta abinka. Kaga yanzu a sheikh misali ni ne karanta ma. Kuna fata wannan? Shine qara'a shaykhu, idan a sheikh ya karanta. To lokacin kai da kai rawaita hadisin a wajena, ya halatta gare ka ka ce haddathani wa akhbarani. Wannan lafazin guda biyu, haddathani da akhbarani, ai duk sunan su da shi wancan haddathani ya zantar da ni ko zan zance ne, akhbarani ya ban labari. To wannan siga guda biyu ana kiran suna siga ta tahammul a wajen malaman hadisi, siga ta ɗaukar hadisi. Amma kana aikata ɗaukar hadisi a wajena, in ce maka to an shiga suna karanta tukun ina jin ka. Kuna ganewa?
Na'am.
Yauwa, kaga ka karanta daidai kamar ka ɗauka ne, don dabt ɗin biyu ne: akwai dabtu sadarin, akwai dabtu kitabatin. Akwai wanda da na bashi duk ya karanta ya haddace ya yi gaba. Akwai su ko yan baiwa da ya bunga ya karanta ya haddace, kamar Imam Shafi'i yana da wannan baiwa da Allah ta'ala ya bashi ta harda, dan sun ce ɗalibin Malik ne, amma da ya baro Makka, shi Imam Shafi'i ko da ya zo Madina har ya haddace Muwatta. Sai Imam Malik waga wanda muke karantawa, shi ko da zo Madina da ya haddace kayan shi.
Ana ta ya yanzu.
Ya da abin nan hibs mafrid. Kun gane sai wajen guda biyu, siga ta malami ya karanta maka ko kuma ya baka kai karanta. To idan shi wa in qara'a huwa ala shaykh, idan shi rawun ne yayi karatun akan shi malami, yani ya ashi marwiyat din malami sai ya karanta yana ji, to nan kan ya kula akhbarani kawai. Zai ce akhbarani, ya bar labari kawai. To wanga abin da ya kawo na wala ya kula haddathani, ba zai ce haddathani ba. To nan ya kawo shi ne a taƙaice, amma in baka akwai irin su haddathana. Idan shi kadai ya zo ya ɗauki hadisi a wajen shi, daga shi sai shi, kuskure ne shi haddathana. To shi da wa a gani? Kaga dole yana daga cikin amana ta ilimi. Wa in ajazahu shaykhu min ghairi qira'atin. Yau kuma yanzu kuma taho waye wurin malam ya ce akan maka Allah da Allah na zo hadisan da kuma ɗauko daga wani zuwa wani zuwa wani har zuwa ga Annabi, kuma ina son a karanta min ko kuma in karanta kana ji. Sai ce kai an shina na yadda da kai, ujizu laka. Da ya can gidanka zauna can kwafi ka kamin, ko can da ya haddace ka kamin. Ijaza kenan. An gane wannan ko? Ijaza kamar na yadda da kai kenan jika ba na an samu kalmar ta ijaza aliya, certificate. Lokacin da ka gama karatu an ka baka shahada, kamar an baka an halata mana cewa duka tun da kai nan mai kyau ne. Ko misali mu ɗauka wannan littafin ina da ijaza gare shi, ina da isnadi gare, sai ka zo sai in baka, sai in ce mun yi daura shi yanzu ko wani kuna na ba shi ijaza.
Da haka za ku ga abin da mun ka rubuta ga shahada, mu ba ijaza mun ka rubuta ba. Dan ni ban da ijaza gare shi. Shahada mun ka rubuta. Shahada ta huɗu daura. An gane. Da haka wa ina jaza shaykhu min ghairi qira'atin yaqulu ajazani, sai ya talakin ajazani ko kuma akhbarani ijazatan. Sai zaman can akhbarani, amma kuma an yi tamyizi an ce ijazatan. Kuna ganewa? To wannan kenan. Na'am.
نعم. القياس.
Al-qiyas, na'am.
وأما القياس فهو رد الفرع إلى الأصل.
Eh, ci gaba.
بعلة تجمعهما في الحكم. وهو ينقسم إلى ثلاثة أقسام.
Na'am.
إلى قياس العلة. وقياس الدلالة.
Na'am.
وقياس
Shabahin.
شبه.
Na'am.
نعم.
Yayi, tsaya nan. To sai qiyasi. Wannan shine usulul fiqh fa gaba ɗaya. Lalle nan ne usulul fiqh yake. Al-qiyas. Domin cikin duk abin da ake buƙata cikin usulul fiqh akwai ciki. Cikin qiyas. Menene ma'anar qiyas? Fa huwa raddul far'i ila asli. Amma yadda yake zuwa ga asalinsa. Alhamdulillah. Kenan duk abin da muke yi, af'alul mukallafin, ahdath da suke faruwa, yani nawazil, dukkan su rassa ne ashe na wani abin da ya taɓa kowa lokacin wahayi. Kuma kowane su inda an samu wanda ya iya mai da kowane reshe ga asalinsa, suna kuma ga asalinsu ne. Dan za ka shari'a ma marina ce tana juyawa da kowane zamani. Kuna fahimta wannan ko?
Na'am.
Aha. Mayar da asali zuwa ga kowane reshe bi illatin tajma'uhuma fil hukmi, saboda illar da take hada su a cikin hukunci. Wajen kashe-kashen kiyasi za mu kawo misalan kowanne daga cikin su insha Allah ku fahimci abin da aka nufi da qiyas. Amma lalle na daga cikin rabo mutum ya fahimci qiyasi. Da ya fahimci qiyasi insha Allah yana daga cikin masu rabo a cikin fiqh. Yace ya kasu zuwa kashe nawa?
Uku.
Uku. Na farko kace me?
قياس علة.
Akwai qiyasu illatin. Sai me?
قياس دلالة.
Da qiyasu dalala. Dalalatin. Sai me?
قياس شبه.
Qiyasu shabahin. Qiyasu shabahin. Qiyasu illa. Qiyasi na illa. Za mu bayanin shi insha Allah. Qiyasu dalala na nuni shi kuma. Qiyasu shabahin sai qiyas na kamanceceniya. Za ta tarifin kowanne daga cikin su. Na'am. Fara mun da wanga maji.
فقياس العلة ما كانت العلة فيه موجبة للحكم.
Shi qiyasun illa shine abin da illa ita ta haifar da hukunci a ciki. Bakin na tsaya ko?
نعم.
Illa ita haifar da hukunci a ciki. Misali wannan bari mu kawo abin arkanul qiyas gaba ɗayan su guda huɗu. Misali mu ce nan akwai asul. Mu ce nan akwai far'u. Mu ce nan aslu, far'u, nan mu ce akwai hukum, nan akwai illa. Nan aslu ita matsalar ta farko wadda Ƙur'ani ya sauka saboda ita. Mu kawo abin da fi shahara gare mu, giya, khamru. Ai Ƙur'ani ya sauka akan haramcin giya ko?
نعم.
To wace irin giya ce a wancan lokaci galibi an kai sun kai ta'amuli da ita? Shine giyar da ake da inabi ko? Yawwa. Sai ga far'u. Shi kuma al-mukhaddarat al-mu'asara. Ku kawo wani misalin guda. Wani abu mai sa maye na yanzu.
Wanda shi ba da inabi ake yin shi ba. Eh? Totalin.
Maganin mura.
Dakta, a sa shi. Eh? A sa shi.
Dakta ga fam.
Burkutu. Now? Wala su kudaye. To wannan sa kalmar da ta yi sauƙi. A'a. Daga tsaya tsaya, kaka ja wata gona daban kuma muta ihu. Tsaya da yanzu ba mu sa totalin ko?
Subhanallah.
Totalin. Totalin. To. Yanzu wannan ko dai zama illa ce mustanbata. Mustanbata ne malam sun kai istinbat, sun ganin dalilin da yasa an ka haramta giya. Don akwai illa mansusa wadda Qur'ani da kanshi zai ambaton cewa na hana kaza saboda kaza. To ina ana kan sunan illa mansusa. To wannan illa Qur'ani dai bai ambaci illa ba. Rara. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata wani wuri ta hanyar ishara. Amma ala kulli halin dai illa ta giya ta sassa an ka haramta ta farko mina ne? Mai iskar ko? Wannan iskar kenan. To kaga yanzu mai yadda iskar ne wannan. Sai ga totalin mun zo mun ga yana sa maye shi ma. Tunda abinda an maye shine mutum ya ta hayyacin shi. Ya zan bai san inda ma yake ba, yana aikata su abubuwan da inda da hankali da bayan su. Yawa, to totalin akwai wannan illa ciki? Akwai? Da ku nake? Akwai? To nan ma akwai ko? To wannan shine illa din. An gane? Wannan shine illa. Ga ta nan kuma ga ta nan. Tunda nan mai yadda abin da yasa an kasa ga haramun ce shine iskar. To kuma ga iskar din kuma ga ta nan ga.
Ma akwai shi.
Da muka ce tun da ta sa maye haramun ne ko? Tun da shi ma ya sa maye shi ma me? Haramun ne. Kaga kenan an haɗu. Ko? Gashi nan a wajen hukunci. Shine haram. Illa ga ita ce nan kuma ita ce nan. Wannan shine qiyasu illatin. Ma kanat al illatu fihi mujibatan lil hukm. Wato illa ita haifar da hukuncin ga. Ta haka tunda akwai ta nan, nan ma sai ta haifar da hukuncin. To da haka shi wanga hukum din dama koyo shi ya duru ma illatihi. Ba ta zo nan ba sai biyo ta. Ta zo nan, nan ma ya biyo ta, shine ya duru ma illatihi. Hukunci yana ta yawo tare da illarsa. Kuna fahimta wannan ko?
Na'am.
Misali na gaba, misali na waɗancan al'asnafu sitta wanda an ka haramta tafadul tsakaninsu. Alburru bil birri bil burri. Ko abin da aka ce haramun ne a yi tafadul. Me tafadul? Haramun ne in baka buhu biyu na alkama ka bani buhu guda, ko in baka buhu guda ka bani buhu biyu ka ninka min, haramun ne. Dan akwai bugu hanci ciki ko? Yawwa. Da sai gano me a illa ta sa an ka hana wannan tafadul din. Sai ka ce kila tu'um. Ka har mu ci gaba. Akwai abin da ke suna munasaba. Munasaba. Abin da an munasaba shine dacewar hukunci ga wannan abu a shari'a. Shin shi maye wace illa halan yake ma shari'a? Na tambaye ku. Wace illa yake ma ɗan adam? Kun ya gane haka nan? Yau ko? Me an muhimmancin hankali shi kuma?
Ibada.
Na'am? Ku yi magana. Ko bai da muhimmanci?
Ibada.
A to kuma magana. Na'am?
Ibada.
Shi mutum gane komai ko? To kaga irin wanga abu mai wanga muhimmanci, ai ya kamata ku a haramta duk abin da zai masa mai Illa shine munasaba.
illa.
Yani munasabatul hukum. Hukunci ya zama ya daidai da inda an kaza shi. Shine munasaba. Eh, ya kaga ya munasaba da shi. Kuna fahimta wannan ko? Aha.
Haka ne kamar a ce maciji an gan shi a kashe shi. Me yasa za a kashe shi? Ya cutarwa ko? Za ga wannan hukunci ya yi mai daidai a kashe shi ɗin. Saboda an kashe mutum haka ba magana. To shi ma nan munasaba. Na faɗi wannan ne saboda nan kun sai mun gane ta kayan mu zo kan dalilin da yasa an ka haramta fifitawa wajen sayar da abinci. An haramta wannan tafadul ne saboda tu'um abinci ne. Idan an ka sai auna abinci wanga abinci ana wannan tafaduli, to lalle mai ba da jimawa ba za a karya mai rauni. Haka ne ko haka ba ne? Eh, kullum in ta baka buhu biyu ka bani buhu guda. In ji gabi sun kashe na zama dan sarata kenan. Na take asara. An gane ko? Aha. To haka kenan wannan karyar da za a yi mai illa ce, tunda abinci ne wanda rayuwa ba ta yi sai da shi. Nan ga alkama kenan. Amma ai nasi bai zo da gero ba ko? Ko zo da gero? Bai zo da dawa ba, bai zo da masara ba. To wannan kiyasi ana kawo shi haka gero da dawa da sauransu. Abincin mana nan ga. Sai zan wancan abincin su ne wanda nasi ya tabbata da shi, shi kuma wanga ta hanyar kiyasi. Amma illa ta hada shi ne tsawmiya. Kuna fahimta wannan? To wannan shine misali kuma na gaba na kiyasi da illa. Mu karo gaba, faɗi gare shi mai yiwa kamar da akwai buƙatar kiyasi shi kadai a mai daura ta da kanshi. Kiyasu dalala. Kiyasu dalala. Shi kuma misalin shi shine mu kawo wani abu na zamani wanda shi bai sa maye. An gane? Amma dai yana haifar da irin nauyin kai ko ciwon kai mai tsanani. Kuna ganewa? Ku kawo mana shi wani abubuwa na zamani haka. Nescafe ko? Na'am. Wai, bega ko? Exactly. Yawwa. Na da wannan kai tsaye. Amma wanga Nescafe gaskiya bai da kai tsaye ba haka. Dan ina ga in kaga yana wannan ana wuce wuri ne wajen amfani da kila. To da ke dai ga likitoci can ni ban. Shi wanga began. Kun gane? Shi wanga began. Kaga yanzu ƙarshe zai zama dalala kenan, nuni ko zuwa ga me? Ga illa. Ba illa ba ce ƙarshen kanshi. Amma yana kai zuwa ga illa. Dan mutum na aikata hayaci ne. Lalle bega shan shi idan mutum ya cika sha hatta da yawo na cikin gari za ka ga kamar ba daidai yake ba. Kamar zai ta hayacin shi daga cikin mutane. Bai cika lahiya. To ala kulli halin wannan ciwon kan da yake magana ai tunda shi ma mai ai ƙwaƙwalwa ke kamawa. Ko? To in zai kama ƙwaƙwalwa kaga kenan shi ma began kamar ya kama hanya. Kuna ganewa? Shine dalala, qiyasu dalala. Sai zan kai tsaye ba shi ba ne illa. Amma da ya kama hanya zuwa ga illa. Da haka ba za mu ce kai tsaye ya kai ƙarhin haramcin wanga tutulin ba. Amma ya kusa da shi. Shin dalala ba shi ba ne amma ya kusa. In har wannan mun ci haramun ne ka tsaya sha, to kaga min babi ijtihadi kana sha kila biga kila makaruhi ne kila a sha. Wani wuri kuma kila kace haramun ne musamman in mutum ya sha bai da aure. Kaza ya banna kenan. Na'am.
Gaskiya na ga wanda ya abin da sa wanda ka sha ne. Shi da su biyu suna sha. Ya ce wani ba sha.
Yala ma sun sha.
Matasa na. Ya haddasa musu ko shi na cikin majina da shi. Ƙarshe guda ne da su mutu.
To ka gani. An gane wannan qiyas, kun fahimci qiyas dalala ko?
Na'am.
Misali na gaba shine haramcin ta'fif, wala taqul ma uf wala tanharhuma. To kaga wanga shine nasu ya zo da shi. To amma ai Qur'ani bai ce kada a doke su ba su iyaye ko? To kaga duka illa shi daban, ta'fif illa shi daban. Don ta'fif dai akwai bacin rai ciki da kuma ka cutar da mahaifinka. Dan da ka ce mai um ko kuma mishi bakan magana ko abin da kama da shi, yadda za mu fassara dai ta'fif. To duka shi min babu aula. Kaga yanzu ba illa guda ba ta hada su. Don ta duka ta fi muni. To duk dai inda tsakanin far'u da asulu illa ba ta haɗu ba, ko dai ta far'u ta fi muni ko kuma ta asulu ta fi muni, shine qiyasu dalala. Illa ya zan Kusan dai suna iya haɗuwa, amma ba mubasharatan ba. Shine qiyasu dalala. An gane wannan bayan da ni dogo ne, shi yasa ban rubuta ba. Ana qiyasu shabahin, shi kuma far'u ne guda, far'un ne, far'un ya taraddad baina aslaini. Ai yanzu wanga far'u asalin shi guda ne ko gashi nan ga. To shi wanga far'un ya taraddad baina aslaini, kai mujtahidi sai kai riskar da shi ga inda kaga yafi kama da shi, kowanne ya kama da shi. Mu kawo misali guda na al'abd, bawa, ya yi kama da al'insanul hur, ko ba ka ba? Al'insanul hur, mutum ɗa, kuma ya yi kama da al'amwal mamluka, al'amwal al-mamluka. Ruwa zake gani.
Haka ne.
Bawa mutum ne da ke ba ɗa ba ne, amma ya kama da mutum, kuma ya kama da dukiyar da ake mallaka, ko ga wani?
Ita ce ma.
To akwai hukunce hukunce da za su juz'iyyat wanda za ka ci to ina fi dacewa a kai shi. Mutum ne saboda yana sallah, yana ibada, sana abubuwa haka misali, ko kuma dai yana yawo dai, yana numfashi ga maka, in ba faɗi ba ka ce bawa ne. Amma kuma ɗaya hannun ana mallaka shi, ko ba mallaka shi? Ana mallaka shi. To irin shi idan kai ka zo kai mai illa, kai waje third person, kai mai illa, kai mai illa, ko ka kashe shi, diya za ka biya ko kima za ka biya?
To.
Me yasa? Ya? Ba ka ce ba, saboda dukiya ne ko? Dan ita kima ga. Dan masa ka bi kamar da ba. Me yasa ba za ka biya diya ba kuma tun da mutum ne kamar da Isa? Ai mutum ne. Shi ka ɗauka ba ko? Yanzu kenan kai a wajen ka ba mutum ba ne shi bawa. To, wa da ra'ayin kuma ya biya diya cikin ku? Ka da ra'ayin biya diya? Kenan a wajen ka ba dukiya ba ne shi bawa. Ah, har yanzu waje ne, ka da mutum ne ko? A wajen ka ba dukiya ba ne. Kenan dai ba a mallaka, ba a sai, ba bai halatta a sai da shi ba. A inda ya halatta a sai da shi, to dukiya kuna ka bi Malam Isa. Kun ga kamar da mun ka yanzu shine taraddud bayna aslaini. Mujtahidi yana iya yin haka. A biya kima, dan kima daban, diya ko daban. Eh, mukan ce kan sai an biya diya gidan da an ga rushe min. Wannan magana a istilahi na usul na fiqh ba ta dace ba, sai dai a biya ka kima gidanka, ba diya gidanka ba kan. Kuna gane ba? Al-abdu mutaraddid bayna aslaini fa yulhaqu bi ahadihima bi ashbahihima. In an kashe bawa ga mazhabar jumhur, kima ake biya in babu mithliya. Yani idan bawa ya kashe bawa, a kashe shi, da akwai mithliya ko?
Na'am.
Amma idan ɗaya ya kashe bawa, sai dai biya kima dan babu mithliya a wajen jumhur. Kuna fahimta wannan? Misali na gaba shine madhi, al-madhi yataraddad bain al-bawl ko wa bain al-mani. Kuma shi wannan min haythu al-makhraj, kusan duk ta ɓangaren hita mazi da mi yafi kama. Na ba ku aiki na minti guda talintal. Da mi yafi kama? Na da fitsari yafi kama ko? Amma kuma akwai sha'awa wani tafi. An gane wannan munazara kenan. Malaman usul fiqh suna munazara. Duk inda kai sai an bugo ka. In ka tafi kama da fitsari, to amma kuma akwai sha'awa. Ya fi kama da mani ko?
Ah.
Da kenan sai ayi wanka kenan in ya hita.
Tsarin nan dai.
Kun daga abin da ne ko? Khalas, shikenan. Wannan shine qiyasi bisa dukkanin takaitawa. Ni ga da ina rubuta cikin diary na a samu lokaci mai daura kan Kan qiyasi.
Dai kam.
Wa alaikum salam.
Babban magana.
Eh, wadi shi gaskiya na rashin lafiya ne. Galibi ko kada in yi mashi gaban ku. Ba wani wuri ba ce ma na Dakta. Lalle kam. Na'am. Lokaci ko? To wannan shine, in mun dawo za mu shiga shurutul illa, abin nan ya hayyuwa shurutul illa. Bari mu ji ga wurin tsayawa can. Na'am, to shikenan. Bari mu je break. Mun dawo sai mu ci gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma abrasion bai lahiya.